Littafinmu na Riyadu Salihin, wanda muka saba karantawa dukkanin Alhamis bayan sallar la'asar. Yau 12 ga watan Jumada al'ula, shekara 1441 Hijiriya. Jumada akhira, shekara 1441 Hijiriya, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairu, shekara ta 2020 miladiya. Hadisinmu, mun tsaya daidai kan hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi 645. Akan wannan hadisin za mu tashi. Amma kafin mu shiga hadisin, akwai abubuwa guda biyu muhimmai waɗanda suka shafi rayuwar dukkanin musulmi, mace ko namiji, wanda za mu yi bayani a kansu saboda muhimmancinsu kuma saboda amfaninmu gaba ɗaya. La'alla wannan bayani zai sa, insha Allahu, za a samu waraka daga irin waɗannan sharri ko kuma cututtuka. Saboda wayannan abubuwa guda biyu sun yawaita cikin mutane, kuma mutane suna yawan tambaya a kai. A duk lokacin da suka saurari karatu da muke gabatarwa, idan aka sa wannan karatun aka ɗan taɓo bayani a kai, za ka ga suna yawan waya akan cewa wace aya da wace aya za a karanta, kuma menene, yaya yadda za a yi amfani da wayannan ayoyin, musamman cikin kwanakin nan. Abubuwan nan guda biyu su ne: na farko, sihiri; na biyu, ido, wanda Hausawa ke cewa kambun baka. Kowanne yana zaman kansa. Da farko za mu yi bayani ne akan sihiri, irin sihirce-sihirce da ake a wannan zamanin. Mata suna yi, maza suna yi, saboda neman mulki, saboda neman tabbatuwa gidan miji, saboda neman buɗe wurin kasuwanci, saboda neman jagoranci a wurin 'yan siyasa, ko kuma saboda samun neman aiki. Abin ya zo ya yi yawa, banda masu yi da suke wa kansu don samun wani abu na duniya, suna yi wa wasu mutane don su karya su ko kuma don su ɓata rayuwarsu. Mu sani, kafin yin bayani akan nau'uka na sihirce-sihirce da kuma me mutum zai yi don ya samu kariya, ko kuma me mutum zai yi idan ya tabbatar cewa an yi masa sihiri, mu sani sihiri yana daga cikin abin da yake yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Sannan kuma yakan ɓata alaƙa tsakanin bawa da Ubangijinsa mahalicci Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma yakan ɓata alaƙa tsakanin bayin Allah a ban ƙasa. Saboda me? Saboda yin sihiri kafirci ne. Wannan da haɗuwar malamai an tabbatar cewa sihiri kafirci ne. Duk wanda ya je ya yi wa wani sihiri, ko ta yi wa wata, ko ta yi wa wata sihiri, nau'ukan sihiri kowanne daga ciki, to mutumin nan ya rabu da musulunci gaba ɗaya, ba bambanci tsakaninsa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana. Saboda Allah ne ya tabbatar da cewa mai yin sihiri ba musulmi ba ne. Saboda cikin Ƙur'ani Allah cewa yayi wa ma kafara Sulaiman, don wata ba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu. Sulaimanu bai kafirce wa Allah ba, walakin na shayatina kafaru, shaidanu ne ce. Wannan ayat tana nunin cewa sihiri kafirci ne. Sihiri kafirci ne ko shakka babu. Tunda sihiri kafirci ne, cikin aya har ila yau, wa'yanda mala'iku biyun nan wadda Allah ya bayyana su saboda jarrabawa ga ‘yan adam, duk lokacin da mutum ya je yana son ya yi sihiri, cewa suke wa mutumin nan, "Innama nahanu fitnatun fala takfur." Mu jarrabawa ce daga Allah, kada ka kafirce wa Allah. Kaga wannan ayat ta nuna cewa yin sihiri kafirci ne ko shakka babu. Ba wani malami cikin malamai magabata waɗanda suka yi bayanin cewa sihiri ba kafirci ba ne. Sihiri ana yin sa ne don neman duniya, ko mulki, ko neman kuɗi, ko neman ɗaukaka, ko neman tabbatuwa gidan miji, ko kuma neman auren wani da makamantansu. Saboda haka masu yin sihiri don neman duniya, don neman mukami, mace da take yin sihiri domin ta raba kishiyarta da mijinta, domin ta raba mijinta da 'ya'yan kishiyarta, domin ta raba mijinta da 'yan uwansa da iyayensa da abokansa, ta sani cewa ta kafircewa Allah, kuma ta ji tsoron Allah, ta tuba ta koma ga Allah. Amma duk wanda yake wani sihiri, idan bai tuba ya koma ga Allah ba, wallahi sallah da yake ba za ta amfane shi ba, ibadu da yake gabatarwa a musulunci ba za su amfane shi ba, saboda ya rabu da addininsa. Sannan kuma idan kana son ka samu kariya daga sihiri, za mu yi bayanin irin abubuwan da za ka yi domin ka samu kariya daga Allah insha Allah. Idan kuma sihirin ya shafe ka ko ya shafe ki, ga irin abubuwan da za ka yi ko za ki yi domin ka samu waraka bi iznillah, da ikon Allah, ba da ƙarfinmu da dabararmu ba. Mu sani sihiri kala-kala ne. Idan muka ce za mu yi bayani akan irin sihirce-sihirce da ake yi, za mu kwana ba zai ƙare ba. Akwai wani sihiri da ake ce masa sihiru tafriq. Yawanci yanzu mata shi suke yi. Sihiri na raba tsakanin mutum da matarsa. Mutum yana zaune lafiya da matarsa, wata tana son ta shigo gidan, ko kuma ta shigo gidan, sai ta je a yi mata sihiri, shi mijin nan hankalinsa ya koma kanta, ya tashi daga kan uwar gida. Ko kuma za a auro wata, za ta yi zama tsakaninta da Allah. Ita uwar gidan sai ta je ta yi sihiri, ta shiga tsakanin mijinta da amaryar da aka kawo, ta kafircewa Allah. Ko kuma mace ta yi sihiri, ta shiga tsakanin mijinta da ‘ya'yansa, ya zama cewa baya son wannan ‘ya'yan sai dai wa'yancan ‘ya'yan, ko kuma baya son ‘yan uwansa. Wannan shine ake ce mai sihiru tafriq. Ana yin sa ne domin a raba aure. Yawanci yanzu mata marasa tsoron Allah, zawarawa da ‘yan mata marasa tsoron Allah, idan za su shiga gidan miji, kafin su shiga suke wa mazajen sihiri. Allah ya tsare mu. Wannan shine wanda ake ce masa sihiru at-tafriq. Su kuma maza wasu da yake ba addini tattare da su, ba sa jin magana, ba sa karatun Qur'ani, ba sa azkarus sabah wal masa, ba sa neman kariya, ba sa addu'a fita daga gida. Duk lokacin da aka yi wannan sihirin baya yin bouncing ya koma, sai wannan sihirin ya kama su. Sai ya ga mutum kawai ya so wata, duk yadda wannan matar take da barna, take kasiya ariya, ba ta yi wa Allah biyayya, to shi fa sai ya auro ta. Saboda me? Saboda ta je ta yi kulle-kulle, ta yi sihiri. Shi yasa za ga zai haukace a kanta, zai auro ta. Idan ya auro ta kuma sai a rasa samun zaman lafiya a wannan gidan. Gaba ɗaya rayuwar family ya zo ya birkice, ya lalace, saboda wancan ta yi sihiri, shi kuma jikinsa ba kariya daga Allah. Shi yasa ake so mutum ya yawaita yin addu'a, ya yawaita yin addu'a. Namiji wani lokacin idan ya so mace, bayan baya istikhara, baya shawara, zai makance gaba ɗaya. In ba ita wannan ɗin ba, baya son kowa. Idan ma da a ce tana da addini ba matsala, ba addini, kasiya ariya, ta je ta yi mai sihiri, shi ya zo ya kasa samun zaman lafiya tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakaninsa da matarsa, tsakaninsa da iyayensa, saboda ta sihirce shi, shi kuma ba kariya, ba karatun. Kenan ita wannan dama ta kafircewa Allah. Kullum ya zama bi ta zaizai, abin da ta faɗa kenan, ka zauna ya zauna, tashi ya tashi, bani ya bata, ka rabu da wane ya rabu da wane ɗin, ya rabu da ‘yan uwansa gaba ɗaya. Ya je ya auro bala'i masifa, gata kuma ya je ya auro ‘yar banza, iska, ‘yar tasha. Shi kuma ya tashi a babun baɗalahun, babun baɗalahun haka ya tashi, ba addini, laddini wala duniya. Ita kuma dama ta kafircewa Allah. Duk matar da take wannan ta sani wallahi ta kafircewa Allah. Wannan shine sihiru tafriq, sihiru tafriq. Akwai fa lokacin da wani malami ne, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu yin wa'azi a Kano, mutumina ne, yake wa'azi, yayi bayani, ya ce wani lokacin lalacewan yara sanadiyar iyayen ne. Yana zaune da iyayensa, sai Allah ya kaddara Mahaifinsa ya rabu da mahaifiyarsa, ita mahaifiyar sai ta je ta auri wani. To shi wannan yaron yana tsakiya, yana tsakiya. Me ake nufi? Nake nufi da yana tsakiya? Uwa tana gefe, uba yana gefe. Sai uban ya auro wata daban. Uwarsa wani ne ya aure ta, uban kuma ya auro wata. Idan ya je gidan uban, matar da mahaifinsa ya auro ba ta son sa, tana gasa mai azaba da maganganu, ba ta ba shi abinci, ba ta kula da shi. Shi kuma uban baya karɓan maganar ɗansa akan abin da ake masa, musgunawa da wannan matar take masa. Gaba ɗaya gidan ya kome, ya zame masa kamar jahannama. Idan ya fita ya je gidan mahaifiyarsa, ba uwar ba, farko wanda za a yi blaming uban, saboda matar ta yi sihiri, ta raba shi tsakaninsa da ɗansa. Akwai lokacin da yau kamar shekaru 10 a teaching hospital, wani yaro ne wuta ta ƙona shi, aka kai shi asibiti, aka kwantar da shi. Yaro, sanadiyar ƙona wannan yaron, ban sani ba ya mutu ko ya tashi, shekaru 10. Yaron bambun baka, ko da zai ɗauke mana lokaci, wayannan abubuwan suna da muhimmanci. Wallahi cikin kwanaki biyun nan irin wayoyi da na ringa samu akan irin wannan abin, abin zai baka mamaki, zai baka tausayi. Saboda karatunmu ne da muka yi na barbaci wadda aka sa a gidan rediyo, wanda na yi bayani akan baki da ido da sihiri, shine ake yawan yi mun tambaya. Wallahi na tausaya mutane, matasa da samari suna cikin matsala da bala'i. Yaro yana karatun university, yana medicine, yaro yana karatu, yana aiki, sai ya ga abubuwan da sun zo sun rikice. Amma alhamdulillah, na ba su shawara ga yadda za su yi. Wasu na taimaka musu kuma sun samu sauƙi. Na haɗa su da mutanen da suke taimaka musu. Shi wannan yaron, kun san sanadiyar ƙonewarsa? Ba uwarsa a gidan. Kishiyar uwa kenan, ma'ana, me ake ce, babarsa ba, matar babansa, ta kira shi ta aike shi ya je ya siyo kananzir. Da ya je ya gama yawo bai samu kananzir ba, sai ya zo ya ce wa babar tashi, "Wallahi ban samu kananzir ɗin ba." Ta yi ta yi masa faɗa, dama ba ta son sa. Da uban ya zo, sai ta ce wa uban, "Na aiki ɗanka ya je ya siyo kananzir ya ƙi." Inna kaidahunna azim. Sai uban ya kira yaron, saboda ta sihirce shi, ba yadda za a yi ya ƙi jin maganarta, ba yadda za a yi ya saurari maganar ɗansa. Ya ce wa ɗan, "Ka je a dole ka je ka siyo kananzir ɗin." Yaro da aka yi dace, yaro ya je yawo ya nemo kananzir, da ya kawo, sai uban ya karɓi kananzir ɗin, ya zuba ma yaron, ya cinna ma yaron wuta. Yaron bai mutu ba, aka kwashe shi, aka ɗauke shi, aka kai shi Kwastin. Ummul khaba'is ita ce babar matar uban. Kuma laifin uban ne, saboda baya azkar, baya neman kariya, matar ta sihirce shi. Ya je ya auro bala'i da masifa, ya je ya auro ƴar tasha, ya je ya auro ƴar gidansu Fir'auna, ya tashi babin baɗalahun. An ce fa alaika bi zati din, ka auro mace mai addini. Me kake nema a duniya? Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ana auren mace saboda abubuwa huɗu. Duk kun sani, ƙarshe manzon Allah cewa fa alaika bi zati din, ka auri mace mai addini, mutadayyina. Idan kana son ka san addinin mace, abu ne mafi sauƙi. Wallahi ni ba abu mai sauƙi a wajena kamar sanin addinin mace ko halinta. Kai ta iya girki, bata iya girki ba, idan ka ban lokaci, wallahi cikin yini ɗaya zan binciko ma kuma in gano ma. Ba ni zan je ba. Duk unguwa muna da ƴan uwa masu tsoron Allah, mata da maza. Lungu-lungu za mu sa su su yi mana bincike. Kuma abu mai sauƙi. Me aka yi aka yi mace? Mace ba addini, saboda kyanta za ka aure ta? Ba ta da addini. Manzon Allah cewa fa alaika bi zati din. Ka auri mace mai addini. Idan ko baka auri mai addini ba, wallahi ka yi hasara. Amma ka san mazaje da yawa ba basira. Kawai da ya ga yarinya ta kaɗa mai ɗuwaiwai, akramakumullah. Ta kaɗa mai ɗuwaiwai, ga nono, ta sa jambaki, ta yi wane ne haka nan, wato ta yi ado, eye service. Wata ma za ta yi kwana 3 ba ta wanka. Ƙazama ce fil baɗini, amma ko mai tsafta ce a zahiri. Kawai ta ja hankalinsa, shikenan sai ya aure ta. Idan ta zo gida, shikenan ba zaman lafiya a gida. Ba zaman lafiya. Wannan ba bala'i ba ne? Ka je ka auro bala'i, ka kasa samun zaman lafiya da ‘ya'yanka, ka kasa samun zaman lafiya da matarka, kai an sihirce ka, an ɓata, an lalata ka.
Akwai wasu 'yan mata guda biyu da daɗewa, da daɗewa, yau shekaru 10, lokacin ina attending ɗin mutane, amma yanzu ba na yi a sani. Suka zo, 'yan makaranta ne, suna secondary school, mata ne kuma. Suka ce, "Malam, mahaifiyarmu tana Saudiya, mahaifinmu yana gida, ya auro wata, kullum mahaifinmu sai bala'i da masifa. Da idan muka yi abinci ci yake, mun iya girki, amma yanzu baya ganinmu, baya son ganinmu. Har ma ita babar tamu tana cewa, ai wannan ma kaɗan kuka gani, sai na haifi ɗan da ke ciki na." Na ce, "Wannan shine matsalar ku?" Suka ce, "Eh." Na ba su abin da zan ba su, na ba su shawara, na ce, "Ku je ku siyi dabino kwano ɗaya, ku ringa ci kullum da safe, ku yi buɗe baki da shi, da zaitun da ruwa, kuma mahaifin naku ku sa mai shi ma ya sha ko ya ci cikin abinci." Wallahi suka je suka sa ya ci abincin rana, ya yi atishawa, ya yi atishawa, ya kwanta ya yi bacci. Da ya farka, suka ce gaba ɗaya uban sai ya canza, gaba ɗaya ya koma fiye da da. Sai abincinsu, ina abinci ku mai daɗin nan ne, ya ringa ci, ya yi wannan. Baba su hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Na ce, "To kun ga wannan soma taɓi ne, wallahi ku je ku yi wa kanku addu'a." Suka je suna ta yi, suna ta yi, ba yadda baban nan ba ta yi ba, abin ya gagare ta. Saboda su ma masu addini ne, suna nan har yanzu yara. Haka mata suke kafircewa Allah. Wata bayar Allah ce take ban labari, ta ce wata ƙawarta ce ta zo wajenta da mota, ta ce, "Da Allah zo mu je, akwai wani malami a waje kaza, mu je ya yi mana wani abu, idan ya yi mana wannan abin, ai wayannan fir'aunonin nan namu za mu danne su," ma'ana mazajen su kenan. Ita ta ce mata, "Ni ina tsoron Allah, wannan abin haramun ne." Ta ce, "To ko ke ba kya so zan yi maimakon ki? Shin ina da zunubi?" Take tambaya ta. Nace, "Baki da zunubi." Shine ta faka motar ta, ajiye motar ta, ta hau mashin ta je, lokacin ba napep. Ta hau acaɓa, mashin mai kafa biyu. Ta ce wai za ta je ta nemo hantan kare. Yanzu ta kullo wato datti ko dauɗa na hamata, za a haɗa hantan kare da dattin hamata, za a haɗa a yi wannan sihirin. Tana tafiya kan acaɓa, Allah ya taimaka, Allah ya yi buɗi, suka faɗi, cinya ya karye. Allah ya taimaka ne ma. Ta samu karaya. Allah ya ƙara. Na? Na? Da za ta kafirta, yanzu ma ba ta tuba ba, wannan karayan ba zai hana kafircinta ba ai. Saboda in ba ta tuba ba, wallahi take ban labari. Na ce ki faɗi ki yi sujudu shukur akan wannan. Haka mata suke ƙoƙarin kafircewa Allah. Haka suke kafircewa Allah. Rana ɗaya kawai za ga miji ya canza. Allah ya tsare mu. A sihiru tafriq kenan, shi yasa za ga mutum baya tsallake abin da matar ta faɗa. Duk abin da ta faɗa nan shine, ko zai yi ƙoƙarin wato rabuwa da ita wannan matar wanda aka yi mata sihiri. Hankalinta a tashi kullum, bala'i da masifa. Wannan shine sihiru tafriq. A raba mutum tsakaninsa da uwarsa, tsakaninsa da ubansa. Akwai wata bayar Allah tsohuwa ce, ta zo tana ta kuka, ɗan nata likita ne, take cewa, "Wallahi malam, ɗana matarsa ta sihirce shi, baya sauraron maganar mu, duk abin da matar ta faɗa yi yake, bayi da kuɗi." Da ta ce tana son mota, sai da yayi yadda ya je ya ɗauko nemo bashi ya saya mata mota. Na ce, "Ki je ki ta addu'a cikin sujada, insha Allah Allah zai ɓata wannan abu."
Kuma yanzu matan tana neman a canza mota.
Barakallahu fi, kai ka sani a Sheikh Shugaba Abdurrahman. Matar tana son a canza mata motar. Bayan an saya mata, tana son kuma a canza mata motar. Ya auro 'yar tasha, ya auro 'yar banza, ya tashi babun batsalahu. Ai 'yar tasha za a ce. In ba dan karatu ba a ashir ba, ai sai mu fesa ashir. Ba a ashir. Wallahi malam, abun bakin ciki ne. Ba zai yiwu ba. Akwai linzami. Eh, akwai linzami. Da mun ringa fesawa a da, amma yanzu ai ba zai yi fesa ba. Sai dai in abubuwa suka rincaɓe za mu koma ta irin ƙala rawi. Eh, ƙwarai da gaske, wallahi abubuwan abun bakin ciki ne. Abun bakin ciki ne. Allah ya tsare mu. Sannan kuma akwai sihirul junun. Sihiri na haukatar da mutum. Ana yin sihiri ne don a haukatar da mutum.
Ba na so in faɗi alamomin, domin idan na faɗi alamomin wasu za su shiga shakka. Ka san shaidan na hannun hagu zai ringa yi wa mutum wasu wasi cewa to tunda an faɗi wannan, kai an yi ma irin wannan sihirin fa. Don akwai lokacin da na yi magana akan idan kana son ka gane cewa an yi ma sihiri, to ka nemi ajuwa. Idan ka nemi ajuwa, idan ka ci, idan kana jin tsami tsami ko ɗaci ɗaci, to alama cewa an yi ma sihiri. To shi ita wannan matar sai ta je ta samo ajuwa wanda ya fara lalacewa, ya ɗan yi tsami, an daɗe, ya daɗe a ajiye. Tana ci sai ta fara jin tsami tsami, jikinta ya jike da gumi, hankalinta ya tashi cewa malam, wallahi an yi min sihiri kaza ka. Nace ki kawo dabino. Da kawo, na taba, nace ni ma gashi tsamin nake ji. Shikenan hankalinta ya kwanta.
Kai ma an maka kenan.
Eh, to shine anan ne hankalinta ya kwanta, saboda wani lokacin dabinon ne yake da matsala, dabinon ne yake da matsala. Kada ka ɗauka duk alamomi shine alama. Yanzu ko da a likitance, medically, ba duk alamomi ne za a ce cuta kaza ba. Yanzu idan kana da typhoid, zaka ji kafa, ƙasar kafa ka, diddigen ka yana kuna, uric acid yana kawowa, typhoid yana kawowa. Haka kawai ma yakan yi irin wannan din.